قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Kamar yadda kuka sani, ana taƙibi ne ko ana bayani akan abin da ya faru tun da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine aka faɗi nan kurkusa. Aka yi bayani game da yadda ya fama da mutanen nan bayan ya bayyana masu ga gaskiya, ga bayani, ga yadda ya kamata. Maimakon su bi wannan gaskiya da aka gaya masu, kawai suka yi tawaye, suka nuna ba za su bi wannan gaskiyan ba. Saboda haka ma maimakon haka nan sai suka ba da hukuncin idam. Dama yawanci shine ɗabi'a, idan mai da'awa ya zo ya fara ma mutane da'awa, ɗayan biyu ne: ko dai mutane su taru su ƙaryata shi ta hanyar su ƙi bin shi kwata-kwata in an yarda, to kaga ba matsala kenan tunda mutane sun yi tawaye kai tsaye. Ko kuma idan suka ga akwai alaman mutane fa za su bi, to sai su ba da hukuncin idam, ko su kore daga gari ko kuma su ce a kashe shi. Wannan shine ɗabi'ar su. Saboda haka su ma waɗannan mutane Annabi Ibrahim da aka kira su, duk bayanan da aka yi masu da bayanan da aka ƙare masu da yadda aka yi bayani jiya, aka bayyana mana cewa waɗanda suka kafirta, suka kafirce ma ayoyin Allah nan fa sun ɗebe tsammani ma ga samun rahama, saboda haka suna da azaba mai tsanani. Aka yi masu gargaɗi dan su ji su bari, ko za su canza su dawo su tuba. Aka ce fa ma kana jawaba qaumi, ba abin da mutanensa suka ba da amsa bayan duk wannan gargaɗin da aka yi masu, illa an qalu qtuluhu aw harriquhu, sai suka ce kawai ku kashe shi, kawai ku taru ku mai bugun mutum ɗaya, kamar yadda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka shirya, aka ce kamata ya a taru a mai bugun mutum ɗaya. Wani tsohon Najad, shedan ya zo a matsayin wani ɗan adam ya ba su shawara. Aka ce tsoho ne daga Najad ya ba da shawara, ya ce kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, kun yi shirin abubuwa. Suka ce sun yi shirin abu uku: ko dai su ɗaure shi a cikin gida, ko su korai bayan gari, ko kuma su kashe shi. Ya ce duk wannan in kun yi ba za ku ci nasara ba. Idan kuka ɗaure shi a cikin gida, to zai musuluntar da yaranku da matanku. Idan kuka kore shi bayan gari, to zai musuluntar da ƙauyawa. In ƙauyawa suka musulunta, ba ku iya faɗa da ƙauyawa. In suka shigo gari, za ku gane ba ku da wayo. Ku 'yan birni ne, su 'yan ƙauye ne, sun saba da wahala, sun saba da abun nan. Ko yanzu kuma matsalar da muke fama da ita kenan. Saboda haka idan suka taho suka fara faɗa da ku kuna 'yan birni, to za ku wahala. Saboda haka wannan shi ma kada ku yi. To wanda za ku yi shine na ƙarshe, kuma shi ya fi maku, shine ku kashe shi. To ko shi kashe shin ma, wata ƙabila ita ɗaya ta tsayu da kashe shi, shi ma matsala ne, domin ba ku ya faɗa da Ƙuraishawa, suna da ƙarfi, suna da mayaka, jigajigai gare su, suna da mayaka. Kun ga lokacin akwai Sayyidina Hamza, ba su musulunta ba, amma za su yi faɗa saboda kare gidansu. Saboda haka ba ku iya faɗa da su. To menene shawara? Ya ce shawara shine kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya daga cikinta. Nan ƙabila ta kawo mutum ɗaya, nan ƙabila ta kawo mutum ɗaya, nan ƙabila ta kawo mutum ɗaya, sai ku taru ku mai dukan mutum ɗaya ku kashe shi. To daga nan ba a iya gane suwa suka kashe shi, kuma ba a iya, Quraisha ba su iya faɗa da Larabawa su duka, dan haka ba zai yi ba. Kun ga kun ci nasara. Aka ce wannan ita ce mafita, ita za a ɗauka daga shawaran tsohon Najd. Saboda haka aka ɗauki wannan. To wannan tuntuni ake yin shi tun da can ma baya har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu haka yake. Idan dai mutane aka tinga gaya masu gaskiya, ana cewa su yi ko su bari, to kana nan zaka ji an ce sun kashe mai faɗi masu wannan gaskiya. Ko dai su taru kai tsaye su kashe shi, ko su kullo wani ta bayan gida a kashe shi ba sani ba. Sai dai wannan kuma ba zai sa a daina faɗin gaskiya ba. Mutum zai iya abin da zai yi, in ma an kashe shin dai ya san cewa da wanda ya kashe shin da wanda ya sa a kashe shi za a haɗu gaban Allah wata rana. Wannan ba zai sa a daina faɗin gaskiya ba. Dole a gaya wa mutane gaskiya. Wanda Allah ya sa zai ji ya ji, wanda bai ji ba kuma shikenan, ma'aziratan ila rabbina. Saboda mutum kada ya je ya ce ai ba gaya mai ba, yana zaune tare da waɗanda suka sani kuma ba taɓa gaya mai ba. Wannan shine kawai dalili. Ya zama mutum yana da hujjar da zai faɗi wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka haka suka ce ko dai a kashe shi ko a ƙona shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya tserar da shi daga wuta. Sun shirya wuta, mun karanta can cikin suratul Anbiya, Kun ji yadda abu ya kwashe, an yi bayani ga yadda suka yi da suka kunna wuta, ga yadda aka yi. Saboda haka Allah ya tserar da shi. Inna fi dhalika laayat, a waɗannan abubuwa akwai abubuwan lura da su sosai waɗanda ya kamata a lura, liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Duk mai imani shine yake yin ibra. Alkayyisu man i'tabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ke lura da waninsa, ya kalli yadda aka yi wasu abubuwa ya lura ya wasu da su. Wa qala inna mattakhastum min dunillahi awthanan mawaddatan bainakum, ya ce masu ku ba wani abu kuke ba, bautan nan da kuke ba ta gaskiya bace, kun ɗauki wani Allah ne, kun ɗauki gumaka wanda kuka yi, in ma dai wanda kuka yi da abun nan ɗinku da ƙasa ko da duwatsu kamar yadda muka yi bayanin su jiya, gumaka daban-daban, ko kuma ma wanda kuka yi ko asnam ɗin ne suka ɗauka wanda suka yi da manya-manya abubuwa kamar zinariya, ai dukkan su dai aikin banza ne, tunda la tadurru wa la tanfa, ba ta cutarwa ba ta amfani. Kuka ɗauki waɗannan kuka sanya mawaddata bainakum, kuka sanya soyayya tsakanin ku da su fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya ne kawai, kuna ganin kuna son su suna son ku a nan duniya, amma an je lahira ba abin da za su iya muku, kansu ma ba za su iya yi ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim cikin nuniyan sai yake maganan cewa farkon abin da za a fara yi ma in an je lahira, duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, za a taho da shi a ɗaukai tukunna, a nemi me yasa aka yi haka bai da wani abu, a jefa shi wuta. Daga nan wanda ya bauta mai shi ma ya bi shi can su haɗu, ba caji abin nan ka cire shi kawai, ba kusa a caji ba. Saboda haka waɗannan su ne abin da za ku kalla. In an kalli wannan, duk wanda ya riƙe wani Allah ya riƙe rikicin da baya yadda za a yi warware, kuma shi ma wanda aka bauta mawa ɗin an jawo mai rikici, mummunan rikicin da ba zai warware ba kuma shi ma. Domin duk wanda aka je da shi gaban Allah akan cewa ya yarda wani ya bauta mai ko ya yarda wani yana kiran shi wajen bauta, to an ja mai masifar da ba zai iya warware ta ba. Shi yasa kuka ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba shi ya ce a yi masa ba, bai ma san an yi ba, amma aka ce in an je lahira shi yafi kowa tsananin hisabi, bayan yana daga cikin ulul azmi, amma za a tsare shi a ce ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne ka ce ma mutane su riƙe ka da kai da matarka ku zama abun bauta guda biyu wanda ba Allah ba. An ce zai kirgita wannan matsayin inda ba dan ma matsayin kiyama ba ne da Allah ya bashi ƙarfin ya daure da ya narke saboda wannan tambayar da aka yi mai, a tsane shi. Ya ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ni ban ce masu komai ba sai abu ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban ce masu komai ba sai abin da kace, kuma ina nan ina shaida, na san abin da suke lokacin da nake cikin su, amma sadda ka karɓi raina to kai ka san abin da suka yi, in kai masu azaba bayin ka ne, in ka ƙyale su kuma ba wanda zai ce ma dan me, kai mabuwayi ne. Saboda haka kaga wannan babban abu ne. To balle kuma wanda suka ɗauki wasu abubuwa daban suka bauta mawa, ko son ranka ka bauta mawa shi ma abun bauta ne. Ka afara aita man istakhaza ilahahu hawahu, wanda ya ɗauki son ransa ma shi ma abun bauta ne wannan son ran, kuma shi ma sai mutum ya sha wahala kan shi. Jiya muka yi magana nan, innal hawana minal hawa, ai ya ce innal hawan minal hawa quli basmuhu fa idza hawaita faqad laqita hawanan. Yace son rai asalinsa daga hawan ne, nunun din kawai aka cire. Son rai daga wulaƙanta ne. Idan kai son rai to zaka gamu da wulakanci, ko a nan duniya mutum yayi son rai yana ganin wulakanci, balle lahira. Ya fito ko? Saboda haka mutum ya bi daidai, ya tsaya kan daidai, ya nemi waɗanda suke daidai, ya zama ya rayu cikinsu, ya tashi cikinsu masu yin daidai. Thumma yawmal qiyama, sannan in an zo ranar kiyama da ku da waɗannan abubuwan da kuka bauta mawa, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashe zai kafirce ma sashe. Gashi wannan abun bauta shi aka bauta mawa, an je an yi biyayya gare shi, amma daga baya mutum ya taho kuma yana cewa shi bai san wannan magana ba, shi bai san ba, shi ba haka ba ne, shi bai bauta mai ba, shi ma ya ana tsitsine ma juna. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashe na tsine ma sashe, kowa zai taru wanda ya bauta ma wani Allah, kowa shi wanda aka yi ma bauta yana tsinuwa dan an ja mai, shi kuma wanda ya bauta yana tsinuwa dan ya biyo shirme, ya gane bai da amfani abin da ya bauta ma, ba zai iya amfanar da shi komai ba, zai iya cutar da shi komai ba. Wa ma'awakumun nar, makoman ku ita ce wuta gaba ɗaya, dukkan ku da ku da wanda kuka bauta ma wanda duka za a hada shi ga wuta. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da wanda zai taimake ku ya ƙwace ku daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Waɗannan su ne ayoyi. Sharhul kalimat, kalmomin da za su iya tare mu wajen fahimtar cikakken ma'anan ayoyin. Fama kana jawaba qaumihi, babu wata magana da mutanensa suka ba da amsa, ai qaumi Ibrahim alaihi salam, shine annabi Ibrahim, illa an qalu qtuluhu, sai suka ce kawai illa qaulahum ai uqtuluhu aw harriquhu, Sai dai maganan da suka yi cewa ku kashe shi ko kuma ku ƙone shi kawai a huta. Inna fi dhalika laayat, waɗannan abubuwa da ake gaya mana, ai fi kaunin nar lam tuhriq Khalil wa yakhruju minha saliman. A cikin wannan abu da aka yi na ƙona Annabi Ibrahim, da aka zo aka shirya wuta, kamar yadda aka faɗi a waɗancan surorin, sun shirya wuta, aka ce wutan nan ta haɗu har ya kai ga masu kansu ba su iya zuwa kusa da wutan, sai da suka samu wani abu suka jefa shi a cikin wuta. Amma kuma suna tunanin ma in ya shiga ko motsinsa ma ba za a ji ba, balle a ji labari. Suka ga wuta ta lafa, shi kuma ya taso daga cikin wuta ya fito lafiya lau, rigar da ke jikin shi ma bata ƙone ba. Abin da ya ƙone igiyoyin da aka ɗaure shi da wutan, su ne aka ɗaɗɗaure, da wanda aka kukkulle ko ina aka ɗaɗɗaure shi. Kuɗi ba ɗauki mutum cikin wutar da ba a iya zuwa kusa da ita a jefa shi ciki, sannan kuma a ce ma rigar da ya sa ma bata ƙone ba. Wannan ya nuna ita kanta wuta halit baiwa Allah ce, sai Allah ya bata umarni take ƙona. In ba a ce ta ƙona ba, za ta ƙona ba. Don haka komi ƙarƙashin ikon Allah tabaraka wa ta'ala yake gudanarwa. Shi yasa aka ce duka bayin kowa bawan Allah ne. Allah shine akhidhun bi nasiyatihim, yana riƙe da gashin goshin kowane bawa, ko na ɗan adam ne ko aljani. In Allah bai sakan mai wannan gashin ba, bai sai ya motsawa, bai sai wani abu ba. Haka da aka zo wannan wuta aka ga ya tashi. A cikin anbiya aka ce baban shi kanshi da ya ga ya fito daga wutan nan ya miƙe ya tafi lafiya lau, ba abin da ya ƙone, rigar shi bata ƙone ba, dan ya san rigar da ya sa. Sannan gashi ya fito, gashi suna kallo, suna so su ji labarin an ma gama, wuta ta lafa, su je su ga komai ma ba za su gani ba. Sai gashi ya fito daga ciki. Aka ce ya ce lalle Ibrahim, wannan rabbun naka lalle rabbu ne. Amma Allah bai sa zai musulunta ba ta dalilin wannan, ya gani da idanun shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wuta umarni ga abin da ake so ta yi, kuma ta yi abin nan ba, kamar yadda za mu gani cikin sharhin, gashi nan malam zai mana bayani. Saboda haka waɗannan abubuwa ke nuna cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala, tamamu qudratillahi tabaraka wa ta'ala. An ce daga cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani tabi'i da ake cewa Abu Muslim Al-Khawlani. Shi wannan Abu Muslim din shi ma an ce an gwada irin wannan, aka ɗauka aka jefa cikin wuta, da aka duba cikin wutan ma sai aka gan shi tsaye ciki yana nafila shi. To saboda haka abin ne kaga da izinin Allah take abin nan. Sannan kuma ga Abdullahi, ga wannan Abdullahi bin Huzafa, shi ba sa shi wutar ba, an sa wasu a ciki, amma ya gani, amma da Allah bai so a sa shi ba, kuma shi kuma ba sa shi cikin wutan ba. Saboda haka waɗannan abubuwa abu ne da ikon Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya so abu zai faru, in bai so ba duk yadda aka so ya faru ba zai faru ba. Idan Allah ya ga dama zai yi wasu abu sai ya yi su da sabab, in bai ga dama ba sai ya yi su ko ba sabab. Kamar misali yanzu in ya ga dama zai ruwa sai ya hadari, in bai ga dama ba ko ba hadari sai ya ruwa. Ba dole ne sai an yi hadari sannan ya ruwa ba, kaga bai yi sabab ba kenan. In ya ga dama ya yi da sabab, in ya ga dama ya yi ba sabab. Saboda haka yana yi, shi yasa in an zo ake cewa shine rabbus asbab, shine ubangiji, shi ke sa sabab, shi kuma shine rabbus asbab din kuma. In ya ga dama zai sa ka samu abu ko za ka yi abun, ko ya yi da sababi ko ya yi ba sababi, duk zai yi in yana so sai ya yi. Sadda zai halitta Annabi Adam bai halitta shi da komi ba da abun nan, ba baba ba mama, haka ya zo ya yi shi, ya ɗebi ƙasa, ya sa aka ɗebo mai ƙasa kuma ya yi abin da yake so da shi, ba baba ba mama. Amma da ya so da Annabi Isa ya yi shi da sabab ɗaya sai ya yi mama kuma ba baba, ya ce shi kuma a yi shi da mama ba baba. Saboda haka ya yi su ga sunan yadda abin nan ɗinsa. Saboda haka in ya so zai yi, ya fito ko? Saboda haka kuma in ya so ya kuɓutar da bawansa duk inda ya shiga zai kuɓutar da shi. Shi yasa aka ce da Zunnun ya shiga cikin cikin kifi, shi kuma ya shiga inda duk wani halitta a tunanin mutum in an kai nan wurin mutum ya gama yawo, amma shi sai da ya kuɓuta, domin kifi ya haɗiye shi. Kifin nan da ya haɗiye ba inda ya tsaya da shi sai da ya kai ƙarƙashin teku, sannan ya tsaya a cikin ƙarƙashin teku ya tsaya. Sannan kuma ga cikin duhu, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun kuma an yi laifi, an saba ma Allah, dan saban Allah kan shi duhu ne. Amma da ya faɗi kalmar nan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, sai aka ce gashi nan kalmar ta tafi har saman bakwai, ta je ta fita ita, ta je wurin mai ita. Kuma aka ce ga umarni nan an ba da, kifi fitar da wannan bawa nawa. Ba ta aka yi sakai cikin ruwan ba, ya fita da shi ma sai da ya kai shi bakin gaba sannan ya aje. Da ya aje kuma aka ce ya wahala, bari a bashi abin da zai ci ya sha kuma jikin shi ya murmuje. Kuma yanzu har yanzu ya zama mana magani. Da yawa wasu rashin lafiya da za a yi idan ka sha kankana magani ne. Kwanaki har wani sirri muka faɗi nan Malam Abubakar ya ba mu can cikin abun nan ɗin shi, ya ce in kana da mata wannan irin wadda ba ta ansa kiyo, kayi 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 amma ƙiyau ta ba ta kiyo a cikin gida, ta matse ba ta abin nan, nemo kankana da rotsaf ka riƙa bata tana ci, ka ga yadda za ta zama, ka ga yadda za ta zama abin mamaki, sai ta fita daban a gidansu.
Malam, to ka gani? To duk waɗannan abubuwan magunguna ne kawai suna nan cikin. Akwai atibbul bil ashab, akwai abun nan ba, akwai magani kawai na ciyayi kan shi ciyawa. Da idan ka zai dinga matsala ka ga yana ma durun-durun, kawai ka tafi cikin can wajen ka je ka samu wajen fulawa fulawa nan inda korayen abun nan suke. Da safe ka kalla, da yamma ka kalla, da safe ka kalle su, da yamma ka kalla. In kai za a daga nan idon ya warke. Kana kallon korayen abu, kana kallon ciyayi. Shi yasa su suka gano abin cikin littattafan mu, sai da mutum yayi gida ko dan kus ne sai nemo yan fulawoyi ya daddasa wurin. Mu ko tunda ba mu san su ba sai yara su zo su tsitsige su ma. To yaran daidai suke da awaki. Ba su san amfani, ba su san abin nan ɗinsu ba, ba su ba tarbiyya, ba su san tsarin abin nan ba, ba kai saka yi ba cikin abin nan ba, dan zo su tsitsige su kawai. Amma waɗannan abubuwan da ake kallo, duk wata ciyawa da kake gani a doron ƙasa Allah ya yi ta, akwai hikiman da ke liƙe da ita, ko dai mun sani ko ba mu sani ba. Shine kawai. Yanzu da aka fara ganowa ko baka gani ba, duk wani ganye da itace da ka sa shi a cike ce wannan ga maganin da yake, sai ka ga an zo ana ta ɗiba, wannan a ce ma ga maganin da yake, ka gana ta ɗiba. Dama haka suke tuntuni, rashin sani ne ba mu sani ba kawai, ko kuma abin yi ma yawa ka manta da abun nan ɗin kawai. Amma duk wanda ta mokaɗe ta abun nan ba, ta samo kankanan nan kana bata tana shan wannan kankanan da wannan rotab. Rotab fa shine wannan mai yala yalan, shine bala. Ɗanyen dabino ake ce mai, a gane ko? To shine bala, irin wannan bala, irin abun nan ni ban san sunan shi ba gaskiya, sai dai a ce ɗanyen dabino ko alarama. To shi na ɗanyen mai yala yalan nan, shi wanda bai riga ya zama tamr ba. In ya riga ya zama tamr, ya zama ya bushe ba. Yawwa shi. To ai cikin shi ma akwai mai daɗi, shi kuma wanda ɗin shi ɗin akwai wanda yake da zaka ji bauri bai, akwai kuma wanda shi ɗin gashi ɗanyen ne amma kuma yana da kyau. Sai dai daidai kuɗin ka fa daidai shagalin ka ne kawai abun. Ka zo ana ba ta wannan tana ta ci wallan ka saki nan gaba kaɗan. Kuma tana ta damuwa ta ce nan kaza na ciwo, kaza na ciwo, kaza na damu. Samu habbatu sauda, a samu nono mai kyau irin na Fulani mai kyau wanda ba gurɓata shi da wannan abin ba. A riƙa ɗaukar cokali ɗaya ana zubawa ciki ana ba ta tana sha, kaga yadda za ta zama. Ko za ta ƙara ce maka kaza kaza na damunta. Nan za a tsaya iya nan. Ya isa haka nan, sauran sai ku talaka yau da wani ga. To iya ya isa haka nan. To da haka abubuwa ne da dama suna nan an yi. Shi ko mun kawo magana wannan ne. Da haka aka ce mu kuma aka ba mu daga nan. Aka ce duk wata masifa da ta dame ka wani abu, in ka koma ka riƙe ka dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Insha Allah Allah sai ya baka mafita. Ba wani abu da zai dame ka da zai sa ka fara faɗin wannan kalma kai ta yi, in dai ka yarda, insha Allah ya baka mafita akan wannan abu. Har wani wurin ma cewa aka yi da mutum zai kwanta rashin lafiya ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin har yayi so 40, aka ce an kankare mai zunuban shi gaba ɗaya. In ya mutu daga nan ya sha, idan ya tashi daga nan zai tashi ba zunubi kwata kwata, an wanke mai komi. In kawai ya mutu to ya ba a ma tambaye shi kabari, ya sha. To amma ina wane ne kai ne din zaka yi ko wasu ne za su masu jiyar ka ne za su ce ma ka dinga yi? Mu mutanen ma babban gatarka in baka da lafiya su kawo ma lemu da ayaba, zo su zauna wurin ka su ci ka tabbatar ka ci lemu da ayaba. To akwai lokacin da za a gani ko ka ci lemu da ayaban ko ka yi, sun san ba za ka tashi ba. Ba gara kyara lemu da ayaban ba ita ma abin da za ka tsira da a can. To babu. To kuma wani bai saba ba ne, shi kuma bai saba ba. Wanda dama tuntuni shi sharholiyar shi yake, bai saba da askar ba, bai saba da ambaton Allah ba. Kana ganin zai iya ta ambaton Allah har ya kai su 40 bai gaji ba, balle bai da lafiya. Ku lura da littafin nan da muka karanta, ma'arakatu shaitan ma banil insan, shaiɗan da yake faɗa da ɗan adam. Wai lokacin da lafiyar kalau, kana da lafiyarka, kana da hankalinka, kana cikin hayyacinka, shaiɗan na faɗa da kai, ba ma shi ke zuwa da kanshi ba, yaran shi yake turowa, kuma sun zo sun rinjaye ka wajen faɗa, sun sa ka ka damalmala kaza, ka ɓata kaza, ka ɓata kaza. To yaya kake ganin kuma ranar da baka da lafiya radda zai zo da kanshi, da shi da kuma yaran? Lokacin da lafiyar kalau baka iya ambaton Allah kai minti 10. Sallah wannan za a sallame ta farilla, mutum idan ya tashi da an sallame daga sallah, yanda ka san an caka mai basilla duwawu, haka za ka ga yayi wof, ya fita daga cikin masallacin, ya fita. A yau lafiyar shi lau, bai yi wannan ba, kamar ana caka mai tsinke zai fita daga sallah, kamar yana bisa garwashin wuta zai fita daga sallah. Wani masallacin limamin ke fara fita ma, shi da zai koya ma mutane, shi limamin shi ke fara fita. Kuma kowace sallah ce, duk sallolin nan da kaga an ce ana so a jinkirta a tsaya masallaci, ko ba za ka kai ƙarshen ba, kaɗan daɗe dai kaɗan yi wani abu, Sallar asuba, sallar magariba, to liman ɗin wani wurin shi ke fara fita. To me yasa aka sa shi liman? To me yasa ya zama liman? So da haka sai tashi wuf ya fita daga masallaci, shi zai fara fita. Daga nan kowa ya fita, kafin ka ce kwabo kowa ya bar masallacin, ba wanda ya zauna cikin masallacin ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu mutum lafiyar shi lau, shedan ya hana shi zama yayi wannan. Mutumin da ke kwance yana lafiya lau baya yin sallar nafila, in an yi sallar magariba yayi wof, in an yi sallan azuhur bai zo da wuri ba, balle bai yi da qabaliya ba, bai yi ba'diya ba, shi bai zo da wuri ba balle yayi kafin a tada. Yanzu kuma da za a gama bai iya zama yayi ko raka'a biyu, zai fita da gudu. A la'asar bai yi ba, a magariba an sallame yayi wof ya tafi, a isha'i an sallame yayi wof ya ce shi zai je ya ci tuwo, wai kada tuwon shi ya huce, sarkin cin tuwo. To yanzu kana ganin mutumin da ya kasa yin nafila sadda yake lafiya lau shine zai nafila yanzu bayan bai da lafiya? Yana daga kwance a ce yanzu ya ma yi farillan har ya zo ya nafila. Wasu ma in suna kwancen ko ta farillar suna yi ne? Idan ka tambaya ma ka ce ya yi sallah, sai wani ya ce yana cikin wannan halin, ka bari in ya tashi ya biya. To wa ce zai tashi? To wanda bai yi wannan farillan ba shine ya nafila kuma daga kwance? Yana daga kwance tuna ai yau yana yin nafilfili, in hantsi yayi yana sallan duha raka'a biyu ko yana sallan duha raka'a huɗu, yana daga kwancen ya zo ya tambaye ka ya ce lokacin sallar hantsi yayi, a ce mai yayi, ya ce ina so in yi sallan duha yadda na saba. Kuna ganin wanda bai saba dama baya yi zai yi wannan? Shine zai zo yanzu yayi? Wallahi ba zai yi ba. To kamar haka ne yadda mutum bai saba ambaton Allah ba, duk lokacin da ka ce mai ya ambaton Allah, jin shi yake wata bala'in masifan aiki ne mai nauyi ka ce yayi, dan haka ba zai iya ba. To balle lokacin mutuwa, sadda ga nauyi na rashin abun nan ba, ga masifan zai bar duniya, ga wancan tunanin da za a yi gaba ɗaya mutum wani kiɗimewa zai gaba ɗaya ba zai iya yin komi ba. To shine zai zo ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin har so 40, ba zai iya ba. Ko wani ko cewa kai ya ce kalman shahadan kanta, wallahi akwai shagalallun da an zo za su mutum a ce masa ce kalmar shahada, su ce wallahi ba za su iya faɗi ba. Guda ɗayan nan su faɗi za su ce ba su iya faɗi, harshen su yayi nauyi suka ce. Haka makaranta shi ala ayi halin tamut, aka ce ma wani ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya ce ba zai iya ba, harshen yayi nauyi. Amma kaji zai iya cewa ba zai iya ba, harshen yayi nauyi. To wane yafi tsawo? Ba zai iya ba, harshen yayi nauyi. Kafin ya faɗi wannan ba zan iya ba, harshen yayi nauyi, bai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba, amma ba zai yi bai faɗi, ba zai yi ba, saboda Allah ya nisantar da shi daga gare shi, bai nemi kusanta zuwa ga Allah ba sai yau. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan abubuwa suna da gayatu ahammiya da mutum an gaya mana mu bayin Allah ne. Allah zai jarrabi bayinsa gaba ɗaya, in dai a duniya ne za a iya samun jarrabawa. To kai ga yadda za a yi, ko jarrabawa ta zo ka tsame kanka daga ciki mana, ko masifar ta zo ka tsame kanka daga ciki. An gaya ma duk yadda za a yi, to amma mun ƙi. An gaya ma wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. An gaya ma la haula wala quwwata illa billah. Aka ce wanda ya faɗe ta sau 100 a rana, Allah ba zai jarrabe shi da wani talauci da zai ruɗa shi ba. To amma mutum sai gan shi yanzu a ruɗe, yana nan kai yana tafiya kan hanya ma yana magana, amma kuma bai iya zama masallaci fa ya ci minti 15 ko minti 20 yayi wannan abun ya fita daga wannan matsayin. Amma zai iya zuwa gaban wani kuma ya zauna, ko ya je yana jiran shi bai ma gan shi ba, yana ƙofar gidan wani yana jiran wani, yayi awa ɗaya yana jiran shi kuma bai ma gan shi ba. Maimakon ka ci awa ɗaya nan a banza, ka ci minti 30 mana ka kai kukanka wurin wanda yana jin ka. Tama saboda ɓatar basira, ƙwaƙwalwan babu haske, babu cikin zuciya, sai mutum ya ta yin abun nan ba. Har cewa aka yi idan mutum ya ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya faɗi so 7, aka ce wannan Allah ya yi alkawarin sai ya tsaya mai, ko shi daga ƙarya ma kake ma sai shi Allah sai ya tsaya ma. In ka tashi da safe ka faɗi so 7, ka zo da yamma ka faɗi so 7, nan muka karanta da ku cewa Allah ya yi alkawarin zai tsaya ma, duk wani abu da ya taso ma zai tsaya ma, a jima ko a jima ko ba daɗe, abun nan da ka sa gaba sai ka ci nasara. To me matsala? Ba sai dai rashin yi ba. Allah bai so ka da dacewa ba, kai ta fama, kai ta fangan fangan wurin bayin Allah banza, baka samu kuma komi ba. Ta saboda haka wannan shine ina ne muna nahar ko muna wannan sharhul kalimat. Saboda haka wannan na maganan tsirar da Annabi Ibrahim liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani, li'anna almu'minina Domin kullum muminai humul ladhina yantafi'una bil ayat li hayati qulubihim, su ne waɗanda suke amfani da ayoyin da ake gaya masu. Kullum muminai su ne ake gaya masu ayoyi suna amfani da su, saboda me? Li hayati qulubihim, saboda zukatansu a raye suke su kawai, Allah ya riga ya sa masu haske. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda ko Allah bai sa mai haske ba to ba inda zai samu haske. Su waɗannan Allah ya riga ya sa masu haske, zukatansu a raye suke, tangaram zukatansu suke. Awthanan mawaddata bainakum, wannan suka ɗauki, kun ɗauki wasu gumaka, ayi takhastum awthanakum alihatan, kun ɗauki wato gumakan ku su ne abun bautar ku, tatawadduna, kuna soyayya da su, min ajali ibadatiha wa tatahabbuna lidhalika, saboda bautan su kuke yi kuma kuna son su ta dalilin wannan, kuna soyayya da juna, aikin banza kuma kuka yi. Fil hayatid duniya, a nan duniya, ay hadha tawaddud, wannan soyayyan, wattahab, da kaunan juna da kuke yi, attahab, wannan da kuke so na juna da ku, ala aliha, a wannan abun bautan, fil hayatid duniya faqat, a nan ne kadai kuke ganin ma za ku iya yin haka. Fa amma ay ammal akhira fala, amma lahira ba ku da wani wurin kamawa, ba ku da wani abu da za ku samu. Ya fito ko? Yakfuru ba'dukum bi ba'd, wato sashe zai kafirce masashe, ay yakburu matbu'una bi atba'ihim wa yatabarra'una minhum, wanda aka bi, wanda aka yi masu biyayyan za su zo ranar lahira su kafirce ma wanda suka bi, su ce ba ruwanmu da ku, mu mun barranta ma, ban mu san ku ba, ƙarya ma kuka yi mana, ga da kuka ce mun ce ku bauta mana, a ina muka gaya muku, ƙarya kuke mana. Su kuma ran nan ba maka ba komai sai tsinuwa. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashe dai dinga tsine masashe, ayata yal'anu al-atba al-qada alladhina taba'uhum fil batil, su mabiyan za su tsitsine ma jagororin su wanda suka bi, wanda suka ja su suka yi bautar wani Allah kan ƙarya. To mabiyan za su koma suna cewa ku ko Allah ya tsine maku dan kun ja mana wahala, gashi nan kun jawo mu, mun yi maku bauta, kuma yanzu an zo kun yi barranta kun ce ba ruwanku. Ya fito ko? Waɗannan su ne ayoyi ko su ne kalmomi wanda za su iya tare mu wajen fahimtar cikakken ma'anar ayoyin. Ma'anar ayataini, ma'anar waɗannan ayoyi, ma zala siyaqu fi qisas Ibrahim al-Khalil alaihi salam, har yanzu jerin magana bai gushe ba, ana ba mu labari ne game da kissan Annabi Ibrahim. Akwai nahar ada siyaqul karim, bayan da can mun yi magana tunda sai da muka samu wasu jimloli ko ayoyi itiradiyat wanda suka gitta a tsakiya, bayan mun yi maganan cewa wa Ibrahim tun baya da muka karanta, ya karanto mana can baya, kuka koma can aya ta 16, wa Ibrahim idh qala liqaumihi ay ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To ai daga nan sai muka ƙara yin najiya kuma awalam yaro, aka ƙara bayani kaman ba da kowa aka yi bayani ba, aka yi bayanin wannan. To bayan an gama mana waɗannan bayanan, yanzu sai aka ƙara dawo da hankalinmu mu koma mu ƙara jin kissa Annabi Ibrahim ɗin nan, ay an qissati Ibrahim alaihi salam ba'da tilkal jumal al-i'tiradiyya. Kun gani, bayan waɗannan jumlolin da suka faɗo mana a tsakiya dan su karantar da mu wani abu, allati takhallalat alqissa biqasdi isarati shu'uri Quraish, wanda ta kutsa cikin wannan kissan ta shiga ciki saboda a jawo mana tunanin Quraishawa su ma su ji, a jawo hankalinsu, wa tahriku dama'iriha, sannan a jawo zuciyarsu, a motsa masu zukata su yi tunani, raja'a an tatlubal hidaya, saboda tunanin ko za su shiryu. Shine wani lokaci sai a ba da kissa, ba da labari, a gaya mana yanzu ana magana Annabi Ibrahim zamani mai tsawo, sai aka dawo aka koma ana magana da Larabawan Quraishawa, aka ba su labarin kissan nan dan a jawo hankalinsu, a tada tunaninsu, a jawo hankalinsu, wataƙila ta dalilin wannan su nemi shiriya. Haka ne ko? To shikenan sai kuma muka koma yanzu bayan an yi wannan, wa tahsulu alaiha, sai su hau kan wannan shirin, idh hiya al-maqsudu min sauqi qissa, domin duka gaba ɗaya dalilin da ake kawo mana kissoshi a ba mu labarin annabawa da suka wuce, ai dan saboda mu mu zama iyaki a'ani wannan wasma'i ya jara, kamar ai mana hannunki mai sanda a nuna mana. Yanzu misali jiya da muka yi magana ko shekaran jiya da aka yi magana Annabi Nuh, muka jero, ko jiya ne aka jero maganan shekarunsa, aka ce yana da shekara 250 aka aiko shi zuwa ga mutanensa, ya zo ya shekara 950 yana kiransu. In ka haɗa nan ka haɗa 1200. Aka ƙara cewa bayan kuma an halaka mutanen ya ƙara yin shekara 250. Idan ka haɗa shekara 1450. Amma duka da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran shi ya ce, ya Nuh, ya mafi girma daga cikin annabawa, mafi daraja, ya wanda Allah ke karɓan addu'arsa, me za ka ce kai ka fi kowa daɗewa a duniya, ya kaga duniya? Amma kaga sai ya ce duniyan nan ya ganta kaman gida mai ƙofa biyu ne, ya shiga ta nan ya fita ta nan.
Shi da ya shekara 1400 da wani abu. To da ni da kai 60 ko 70 ya kamata mu bari su ruɗe mu? Ka cire kawai 60, ka ce ma ka yi 100. Misali, kaddara ma mutum shekara 100 yayi, a cikin 1450 ka cire 100, shi fa ya wuce ka da shekara 1350. Kai kaddara ma ka yi 100. To ka bari wannan 100n su ruɗe ka? Shi da ya 1450 ya ce ya ganta yanzu ta koma kamar ya bi ta zaure, kamar gida mai ƙofa biyu, ya shiga ta nan ya bulla ta baya. Haka ya ga duniyan, ya shiga ya wuce kawai. Kai ka ce irin abun nan da Hausa ake ce ma shigan shantun kadangare. Wannan sai wanda suka kai fada zai shigan shantun alabashir. Eh to ya kuma ya fito da ya shiga ya ga duhu duhu ciki yayi. Eh ai da an ce ba shigan shantun kadangare, ai da ya shiga zai ma tsaya ya ga muke ciki. Shi da ya shiga wala yana shiga da zai ya wurguro da guje, zai fito da gudu, tab ya shiga masifa. To haka ya kamata mu kalle ta, amma ina wani kawai shi da shimfiɗa shi da koyi ma har da fulo ya samu wurin kwanciya, har ya rufe da mayafi. To saboda haka kaga wannan shine abun nan ɗinsa. Kuma mutum a mai maganar duniyan nan, a nuna mai wurin nan ba wurin tabbata ba ne. An gaya ma an ce duniya, wannan duniyan shi ita ce dara malla dara lahu, ita ce gidan wanda bai da gida. Fiha yajma'u man la aqala lahu, a ciki ne mahaukaci ke tara kaya. Duk wanda ke tara kayan shi a nan duniya bai tanaji wani abu a lahira ba. Komin wayen shi ana ce mai shi elite ne, shi wane ne, a shari'a mahaukaci ne. Domin mahaukaci ne ke tara kayan shi inda zai bari, inda ba zai tashi da abun nan ba ya tafi ya basu a banza. Kuma wani ko da hauka ya haukan, in ya koma wurin Allah sai kaga ya samu mafita. Mun kar malamin mu yana ba mu labari, ni da Malam Bakar muka je, ya ce ai in dai mutum ya riƙe Allah, ya roki Allah, ya koma ya nuna ba Allah yake kallo, wallahi ko da hauka ma Allah sai shi, ko hauka yake yi Allah sai ya bashi mafita. Aka ce wata mahaukaciya ce ta zo ta gina gidanta jikin gidan wani sarki, ta gina gidanta jikin sarki, ta yi bukka, mahaukaciya ce ta yi bukka ta jikin gidan wani mai kuɗi. Ran nan mai kuɗi ya fito ya ce wannan haukan wa ya ɓata mai gida, a cire gidan a ya galgala. Aka cire gida aka jefar. Ita kuma yamma ta yi ta dawo, ta ga gidanta ba kowa, ta ce inda ne, ta ce Allah ka san dai ban da kowa, na ba ban maka ajiyar gidana ka bari aka rusa man, ka bari gidan nan nawa yanzu na zo ba, to ina zan kwana wurin ka, kai fa na ban ma ajiya, ni ba ni da kowa sai kai, sannan ka bari aka rusa man gidana, to yanzu ya zan yi? Aka ce sai aka sa mala'ika aka ce zo gina mata wani gida mai kyau ta zauna, ta zauna tunda dai ta koma wurin shi, ko hauka ta yi ta samu mafita. To duniya ba wani abu bace wurin Allah, ba ta da wani kiman da zai sa har ya ce wai ma sai kai kirki zai baka. In kai kirki ba duniya yake baka ba. Shi yasa wani ya ce shi yana mamakin yadda za a yi mutum ya yi faɗa a gidan da ana ba na banza ana ba na kirki, ya damu da shi har ya kai shi ga wani abun nan ba. Ga inda ya kamata mutum ya nema. Hiya dara man la dara lahu fiha yajma'u man la aqla la. Ita ce gidan wanda bai da gida, a ciki ne mahaukaci yake tara kayan shi. Amma masu hankali yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama ya haɗu da Annabi Ibrahim, ai Annabi Ibrahim bai masa wani maganan duniya ba, bai ce masa wani abu a duniya ba, abu biyu ya masa. Ya ce kai ne annabin ƙarshe da aka aiko? Ya ce ni ne cikin ‘ya'ya. Ya ce baba, ya ce ɗana, ya ce kai ne annabin da ya fi daraja, al'ummarka za a ba su aljannan da ba wasu masu irin aljanna irin tasu. Gidaje ne za a ba su ɗingima ɗingima, sannan da filaye kamfata kamfata masu faɗi. Ka ce ma ‘ya'yana ga saƙo daga wurin babansu, su aiko da kayan da za a yi masu dashe-dashe a cikin waɗannan gidajen, domin gidajen nan dole sai an aiko da kayan dashe-dashe daga duniya, saboda gidaje ne manya-manya. Duk yadda za a yi ma dashe-dashe na kyauta, akwai sauran filaye da ba dashe-dashe. To su aiko da kayan da za a yi masu dashe-dashe a daddasa masu kafin su zo, saboda su ƙara jin daɗin zama. Ga 'ya'yan itace, ga itace masu abin. Ya ce me zan ce masu su yi ya baba? Ya ce ka ce su riƙa ambaton Allah lokacin sahur, gab da asuba za ta yi, su riƙa ambaton Allah, su riƙa yin tasbihi, suna yin tahmid. Ya ce ya dawo ya gaya mana, ya ce in ka ce subhanallahi alazim wa bihamdihi ka dasa ɗaya, subhanallahi alazim wa bihamdihi ka ƙara dasawa, subhanallahi alazim wa bihamdihi, duk wanda kai an dasa ma wani irin dabino na musamman cikin aljanna. Da ni da kai da ke yau guda nawa muka dasa a can? To shine abin da mutum zai kalla.
Haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu riƙa lura da su, muna kallo. Kuma in ka saba da su, to ba za ka daina yi ba. Na gaya maku Imam Ahmad, mun yi maganan kissan da ya je ya zauna, wanda Imam Mubarakafuri ya ba da, ya ce ya haɗu da wani mutum da ya kwana shagon shi, ba sai mun maimaita abu ba kada mu ci lokaci. Amma ya ji shi yana ambaton Allah, yana ambaton Allah, ya tambaye, kai baka gajiya ne? Na ga tun farkon dare kake ta ambaton Allah har zuwa fitowar alfijir baka gaji ba. Ya ce ai in zai gaji da ambaton Allah to kuwa zai gaji da lumfashi. Ya ce shi yadda bai gajiya da lumfashi haka bai gajiya da ambaton Allah. To menene ya sa ka zama haka? Ya ce saboda tun yana ƙarami maman shi ta koya mai yawan ambaton Allah, maman shi ta koya mai. Mu ko yawanci mamannin sai dai suka koya ma mutum tatsuniya sai waƙe-waƙen banza yanzu kuma na wannan zamanin, wanda uwar ta iya, 'ya'yan sun iya. Wani ɗan tun yana ciki ya iya kiɗi da rawa. Naka da ya fito kawai ya saba, da ya fito ya san abin da yake ji kenan a ciki, kullun ya ji kiɗi da rawa. Kuma nan makaranta cikin littafin Dr. Abdullahi Nasir Unwan ya ce da za ku riƙa jiyar da yaranku Ƙur'ani tun suna ciki, idan suka zo duniya kuka ce masu su haddace, za ku ga sun haddace cikin sauƙi, domin duk ayar da ka gaya mashi ko surar da ka gaya mai zai ji ya taɓa jin irinta. Kuma ka auna yanzu abin da ka taɓa jin irin shi sai aka maimaita ma shi ya fi sauƙin ka riƙe ko wanda baka taɓa ji ba. To yana ciki yana ta jin Ƙur'ani, kullun ya ji ana karanta Ƙur'ani, kullun ya ji maman na karanta da kanta, ya ji tana jin sautin Ƙur'ani, ya ji tana ji, ya saba ji, sai ya yi shiru. Nan yanzu akwai wata yarinya nan wurin, ban san ta ma ta alaran ce ma, ba ma sai an je wani wuri ba. Wallahi na gaya maku idan ta zo nan wurin tana mutsu mutsun ta, ana fara karatun Ƙur'ani rib da ciki za ta yi kawai ta ƙuro ido nan wurin, ba ta ƙara motsi. Ya ƙarama ce, ta goye ce, yanzu ta fara iya zama, amma ta saba ji. Uwarta ita ke ja mana baki in za mu yi karatun mata, ubanta shi ke ja mana yanzu gashi nan zanne. To ko ina tana ji, duk inda aka yi tana ji. Da an zo aje ta take ta kwantar da ita gabanta, ta dinga jan bakin nan, ba ta ƙara motsi sai an gama karatun nan. Da suna nan da ka gani ko yau ta zo yarinya tana nan, tana nan, nan uwarta ke zama, su ke jan bakin za su yi karatun Qur'anin su. To wannan yanzu ya kuke gani? Abun bai baka sha'awa ba? Ta saba ji, ta saba ji, ta saba ji, ta saba ji. In ta zo nan ta ji muryan mamanta, ta ji muryan babanta, shi ke karanta. Don haka sai ta tsit ta natsu, ta saba ji. Amma mu nan yaran in sun fara magana, an ce ma nan ne magana nan mahimmancin a ce kakka bari wani ya riga ka wajen faɗi ma ɗanka kalmar shahada, kakka bari wani ya riga ka wajen koya ma ɗanka fatiha ko ɗiyarka. Idan ka koya mata fatihan nan ko ka koya mashi fatiha ya iya ta dalilinka, ka gama gina wani babban alkhairin da ko kana raye ko baka raye ka dinga samu. Domin in ka zo ya girma ya tashi, ka tuna duk ranar da zai sallah ko yaushe zai sallah, karanci sai ya karanta fatihan nan sau 17 in bai nafila ba. Kuma kai ko kana raye ko baka raye, kai ka koya mai karatun nan, lada za ta je citar da ka cikin kabari. Akwai abin da ya fi wannan? Yanzu ko a nan duniya kana raye aka ce duk rana ana sa ma 25,000 a cikin account ɗinka kuma baka taɓawa, aka yi shekara 100, nawa za ka gani cikin account ɗin nan? Baka taɓawa, kullum a sa ma 25,000, a ɗauka ƙaranci 25,000 kullum a sa ma cikin account, kuma baka ɗiba kai baka taɓa su, kawai account ɗin ka ƙyale shi baka taɓawa, aka yi shekara 100 kullum sai an sa ma 25,000. Ina kai shekara 100 kaɗai account ɗinka nawa zai samu? To balle lahira, lada ɗaya idan mutum ya je lahira a ce ya yadda ya ba da ta, za a bashi duk duniya da abin da ke cikin duniya, wallahi ba zai ba da ba. To amma za ka samu wannan tarin ladan saboda wannan da zai karanta Fatiha baka raye. In ko baka da ɗan ko baki da ɗan, koya ma wani mana, koya ma wani, riga wani ka koya masa mana, koya ma wani ɗan ka gani, ba sai ɗanka ba, kowa ka koya ma sadda zai karanta ka samu wannan ladan. Na'am.
Ana ƙarƙashin wannan mutum zai iya ba da kuɗi a islamiyoyi a koyar da yara?
Sosai, in yayi shi ma ya samu, in yayi ya samu. Ai da hanyar da mutum ya samu ita zai bi. Ba na sha ba da misali ba, na ce yanzu mutum ya zo ya gina aji biyu, ya ɗauko ya ce so yake yara a karantar da su kafin shekara 5, ya ɗauki nauyin so nike yaran nan su ma haddace Ƙur'ani. Ai nan cikin mu yanzu nan za ku gani insha Allah bayan sallah za mu tafi. Ai sai da an matsa an matsa sai na je wurin. Na ce ba zan samu zuwa ba, zan yi tafiya zan je Nijar. Suka ce a da Allah su za su, an ma ɗaga sauka, an ɗaga saboda mu samu mu zo. Wanda ya abun nan ɗin makaranta ce ya gina ta, abun nan ɗin ya haɗa mahaddata ne yanzu sun haddace Ƙur'ani za su yi sauka. Waɗanda suka haddace sun gama abun nan ne suke so mu je mu gani.
To ya ka gani? Ai akwai hanyoyin da za a yi mutum ya samu alkhairin da ba shi da iyaka, amma wanda Allah bai so shi ba fa ba zai yadda ma ya bi shi ba. In bai so mutum ba, ba zai yadda ya sa mai tunanin yayi abin da zai taimake shi ba ma ya tsira a lahira. Kwata kwata bandan bandan kawai zai ta yi, ba zai yi ba. Kai abin nan sura idan aka yi maganan tabarakal ladhi bi yadihi mulk, cikin wancan muka karanta a tazkira da aka ce annabi ya ce wadittu an takuna tabarakal ladhi bi yadihi mulku fi qalbi kulli mu'min aw kama qala. Na so a ce wannan suran tabarakal ladhi bi yadihi mulk tana cikin zuciyar kowane mumini. Aka ce wani mutum ya zauna wata rana a kabari, bai san ya zauna akan kabari ba, ya da zango, sai ya ji ana karatu daga cikin kabarin nan tun daga farko har ƙarshen sura. Ya tambayi annabi ya ce hiyan najiya hiyal munjiya tunji sahibaha min azabil qabri. Ai munjiya sunanta najiya, tana tserar da mai karanta ta ne daga azabar kabari. Saka ce ana so kullun dare ya zama mutum ya karanta ta. To cikin at-tazkira sai ya ce ba wai karanta, ka koya ma wani ma ya riƙa karantawa, ko kana raye ko baka raye, ta zama dalilin ba za a yi ma azabar kabarin ba. To mutum nawa ka koya ma? Kai ma ka yi, ka haddace ayoyinta nawa? Ba ayoyinta 30 ba? To amma yanzu da za a ce in mutum ya kawo ta sati mai zuwa, akwai nawa za a ce ma kuɗin saboda su kauri mu ji ko sannan ne za a yi? A ce duk aya ɗaya 10,000. To da in kai 30 kana da 300,000. In ka zo rana ita yau a ce duk wanda ya zo nan ya ba da hadda yana da 300,000. Kana ganin ba za a haddato ta ba? Eh? Balle kuma ga sallah ta kusa ko? Mutum ya je ya shiga ginsami kawai malam, yana neman kuɗin ginsami, ga ɗinki, ga kayan yara, ga awarwaron yara, ga waye baka saya ba, ka ji ga 300,000 malam ga raɓasa. Daga yau zuwa rana ita yau a zagayo a ce a haddato ta. Kana ganin akwai wanda zai kasa? Kama ba a karanta waɗannan abubuwan da sai mutane su riƙa kallon abu sai an ba su misali da abun duniya suke ganewa. Ga mahimmancinta, ga abun nan ɗinta, kuma in ka ɗauke ta za karanta ba ka cin minti 5 ka gama. Minti 5 in dai ka iya ta ka ɗauke ta kana kallo minti 5 ya ishe ka, ka kai ƙarshen ta, ka gama ta. Amma shaiɗan ya bari, shi ya sa ko wannan garaɓasa a ciki ya bari ka yi, ko ka fara ka in ka ɗau waya ka dinga haka kana haka kana haka kana haka za ka ci awa ɗaya. Amma kana ɗauko wayan nan ya ga Ƙur'ani za ka karanta, kafin kai minti 2 ka fara bacci. In ba sa'a ba ka saki wayar ka saki Ƙur'anin ka ji kekef gaba ɗaya sun faɗi. Saboda shi so yake yi kawai sai dai mun halaka, kuma mu mun goyi bayan shi. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu aka ce aka gaya mana wannan. Da haka mu gane waɗannan abubuwan mu fahimce su aka ce saboda haka aka zo aka nuna ƙaryarsu wa bayyana lahum batilahum wa kashafa lahum an jahlihim. Aka bayyana wannan abu da suke na ƙarya, aka bayyana jahilcin su wa dalalihim. Laja'u ka'adati tugati ay min ahli al-kufri, sun koma sun laɓe ne kamar yadda waɗanda suke masu ƙetare iyaka daga cikin kafirci suke tuntuni wal batil ila tahdidi, sai suka koma maimakon su bi gaskiya sai suka koma suka laɓe suka tsaya suka fara suka irin yadda waɗancan suka yi da kuma yin barazana ta nuna ƙarfi bil quwwati. Faqalu ma akhbara bihi ta'ala anhum, shi yasa suka faɗi wannan abin da Allah ya ba mu labari. Ai fa ma kana jawaba qaumihi, ba abin da mutanensa suka faɗi. Ai fa ma kana jawabuhum, ai amma sami'u min al-hujaj wal barahin, ba wani amsa da suka bayar akan abin da suka ji na hujjoji da dalilai ala butlani shirki wa sihhati tauhidi, da ya masu bayani akan shirka gaba ɗaya ɓanna ce, ɓatatta abu ne, wa sihhati tauhidi kuma tauhidi shine gaskiya shine ingantaccen abu. Illa an qalu qtuluhu aw harriquhu, sai suka ce a kashe shi ko kuma a ƙona shi. Ai illa qawluhum uqtulu Ibrahim bisayf, ku kashe shi da takobi wa nahwihi, aw harriquhu bin nar, ko ku ƙone shi da wuta. Wa naffadhu jarimatahum, kuma haka suka zartar da wannan babban mummunan laifi nasu bil fi'li a aikace. Wa auqadun nara, suka hura wuta, wa alquhu fiha, suka jefa shi cikin wutan nan. Wa qala Allahu jalla wa jalaluhu lin nar, daga nan ne Allah ya ce ma wuta kuma ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya wuta ki zama mai sanyi kuma sanyin na aminci game da Annabi Ibrahim. Da aka faɗe ta aka bata umarni ma sai da aka yi mata kaidi. An ce da ba a ce mata bardan wa salam ba to da sanyin kuma sai mai yawa. To za ka ce bardan sanyin na aminci. Fakanat kama umirat, saboda haka ta kasance kamar yadda aka umarce ta. Wa kharaja Ibrahim saliman, Annabi Ibrahim ya fito lafiya lau, lam tuharriqun nar siwa ay kitafihi, Alladhi shudda bihi, ba abin da wutar ta ƙona sai igiyoyin da aka daddaure shi da su, su ne kawai suka ƙone. Ai wanda aka ɗaure, shadda bihi yadahu wa rijlahu, sai wannan igiyan kirtanin da aka daddaure, aka ɗaure kafafunsa da hannuwansa. Wa huwa ma dalla alaihi qawluhu, shine abin da magana Allah take nuni, fa anjahu Allahu minan nar, Allah ya tsere da shi daga wuta. Ina fata an gane. Akwai nahar nan ba na biyu. Thumma ittafaqu ala tahriqihi, suka ittifaqi akan su ƙona shi, wa naffadhu mattafaqu alaihi, suka zartar da abin da suka ittifaqi. Fa alquhu fin nar wa najjahu Allah, suka jefa shi wuta, shi kuma Allah ya tserar da shi. Falahul hamdu wa lahul minna, Allah shi ke da kyauta, shine mai yabo, mai kyauta da ƙari. Saboda haka Allah ya tserar da shi daga wannan sharri nasu. Wa qawluhu ta'ala, inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Ga waɗannan abubuwa da aka karanta akwai abubuwan lura. Ai fi kaunin nari lam tahriq Ibrahim, a kasancewar wuta an santa mai ƙonawa, amma yanzu da Allah bai bata umarni ba aka jefa Annabi Ibrahim bata ƙona shi ba. Fa yaktalifu tab'aha, sai gashi ɗabi'a ta canza, ɗabi'a ta ƙonawa yanzu ta koma mai sanyi mai daɗi. Wa tusbihu bardan wa salaman, ta koma ta wayi gari ta koma mai sanyi kuma sanyin na aminci ala Ibrahim. Falam tuharriqhu, bata ƙona shi ba. Yin hakan nan la ayatin, akwai abubuwan lura, ai dalailu qudratillahi ta'ala wa rahmatuhu wa hikmatihi. Wannan yana nuna alamomi, ai dalailu qudratillah, alamomi da ke nuna cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala, wa rahmatihi, da rahamansa, wa hikmatihi. Allah yana yin abin da ya ga dama. Walakin tilkal ayat, sai dai waɗannan ayoyi, la yantafi'u biha ghairul mu'minin, ba wanda zai amfana ko yake amfana da ita sai mumini. Allah ka samu daga cikin mumine wanda za su amfana da ayoyinka tabaraka wa ta'ala. Li'annahum amwatun, domin wanda duk ba muminai ba to matattu ne su, ko suna yawo suna nuna suna magana suna raye, a idon shari'a matattu ne. La yasma'una wala yubsiruna wala yaqiluna, ba sa ji, ba sa gani, ba su da hankali. Amma almu'minun, amma muminai, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum, Allah ya sa ni da ni da ku cikin su. Ammal mu'minun fahum ahya, su kadai ne rayayyu. Fa yantafi'una bima yasma'un, suna amfana da abin da suke ji, wa yubsirun, kuma suke gani. Li'anna al-imana bi mathabati ruhi fil badan, domin shi imani kamar matsayin rai ne a jiki. Yanzu yanzu nan ana zare ma mutum rai, daga nan zai ƙara motsi? To haka nan in an zare imani, jiki kawai a banza yake. Saboda haka imani a jiki kamar matsayin rai ne a jiki. Idan ba rai ba jiki, idan haka kuma in ba imani jiki ya zama fankon banza, ya zama bango, ya zama babu amfani. To haka abin yake. Fa in wujida fil qalbi, ai idan aka samu imani a cikin zuciya yana nan, hayyal jismu, sai jiki ya rayu, sai jiki kawai ya rayu. Amma wa in faraqahu, idan ko aka zama babu imani a jiki, fal jismu mayyitun, jiki ya koma matacce. Falal ainu tubsir al ahdath wala al uznu tasma'u al ayat. Dan haka ido ba zai riƙa ganin abin da ke faruwa ba, ko an jawo hankali tun da gawa ce, in an zo aka kwantar da gawa, ka zo ka gani ko za ta ganka ta ce ma sannu da zuwa, ko tana jin motsi, ka taba idon, in ba ya sa ba idon ma kiyashi ya shiga ciki, sai in an rufe mata, gawa ta riga ta mutu, ko ido na buɗe ba ta gani. Walal uzunu tasma'u ayat, haka nan kunnen baya jin ayoyi saboda kunne ne dode ke. Wa qawluhu ta'ala, innama takhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya. Akwai nahar har guda biyu. Nahar na farko qara nafi mawaddatan, ay bit tanwini mawaddatan, mai wace mawaddata can, maimakon nan malam ya karanta awthanan mawaddata, bai yi tanwini ba, shi bai yada wasali ba. Shi ko wannan Nafi ya ce mawaddatan, ya masu wasali bit tanwini mansuban. Wa qara Hafsin biduni tanwinin mansuban, amma Hafs ya karanta babu tanwini kamar yadda malam ya karanta, shine da nasaba amma guda ɗaya, mudafan ila zarfi, saboda a jingina shi zuwa ga zarf ne. Kun sa muna da zuruf, amma fa wannan nahwu ne, ba yanzu za a koyi wannan, saboda haka abun nan ne. Wa qara Ibnu Kathir, shi kuma Ibnu Kathir wa ghairuhu ya karanta mawaddatu, shi mawaddatu ya ce maimakon mawaddatan ko mawaddata, duk bai ce haka ba, sai ce mawaddatu bin raf'i kenan, mudafun ila bainakum, yana jingina magana mawaddatu bainakum saboda yayi idafa, ya zama wannan shi zama mudafun ilaihi, shine wannan abun nan ne. Ala annahu khabarun, cewa shi a matsayin labari ne, illa anna ay khabaru inna ne, sai ya ce khabaru inna ne, inna mattakhastum min dunillah, shi ce abun nan dinsa ay mawaddatu shi ya ce, saboda haka sai ce khabar ne, labarin inna ne.
Wannan wa ma sai ce ismuha, kuma wannan inna ma ɗin da aka ce inna, sai ɗau inna daban, ya ɗauki ma daban, ya ce ga matsayinsu. Wannan nahawu ne, kada ya dame ku. Na'am. Na biyu aka ce qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce ma'anar aya ay ja'altumul awthana, kun ɗauki gumaka, ay tatahabbuna alaiha fil hayati dunya, kuna nuna ƙauna da soyayya a kansu a cikin rayuwar duniya, kuka ba Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda kun yi haka za ku ga sakamako. Hadha min jumlati qawli Ibrahim liqaumihi, wannan yana daga cikin jimlan da Annabi Ibrahim ya faɗi ma mutanensa, wa huwa ya'izuhum, yana masu wa'azi, wa yarshuduhum, yana shiryar da su akan gaskiya. Fa akhbarahum bi haqiqatin, ay bi haqiqatin yatajahaluna ha, ya gaya masu wani abu wanda su ba su sani ba, suna jahilta abun da gangan, ya bayyana masu ga abun da ya kamata ku sani, ga abun da ya kamata ku yi aiki, ku lura da wannan. Ya bayyana masu abun da da gangan suna ƙin shi. Wa hiya annahum mattakhazu tilka al-awthani alihatan ya'budunaha illa li'ajali at-ta'aruf 'alayha. Yace ba wani abun da yasa kuka ɗauki waɗannan gumaka, waɗannan gumaka da kuka ɗauka kuna bauta masu, ba abin da yasa kuka yi haka sai dan kawai kunin kun sanin juna, kawai kun san su, wannan gunki wane ne, kuna masa abun nan, kuna ƙauna gare su. Wattawaddud wattahabi tahab min ajliha, kuna ƙaunan su, kuna nuna soyayya gare su saboda ita. Wa yuqimuna al-ayat, sai a koma kawai su haɗu da juna a wurin bukukuwan nan, wannan su zo, wannan su zo, a je a manya-manyan taruka. Wa yastami'una haulaha, su koma su tattaru, fa ya'kuluna wa yashrabuna, su je su ci su sha kawai. La annahum haqiqatan ya'taqiduna, su ma ba su yadda da cewa wani abu ba ne, tunda mutane na gani yau suke ƙarya, inda game da duniya ne yau an wuce a ce akwai wani laifi da mutane ba za su yi ba saboda ba su duniya. In dai saboda a samu kuɗi ne, to kawai a samu wani abu a ci abinci a sha, to wani komi zai iya yi, ba mazan ba, ba matan ba. Ku duba nan kwanaki nake gaya maku, wata mace fa cewa ta yi, ta kira ƙawarta ne ta ce mata wai ta zo ga wani harkan arziki da aka samu, sun samu wani wai malami, shi malamin nan ana sayan fom a ba da 2,000, sannan mutum ya ba da passport ɗin shi guda biyu, amma mutane uku uku yake ɗauka, amma matan aure yake ɗauka kuma mutum uku. Ita yanzu an ɗauki ita, yanzu ta zo da ita da ƙawarta da ita wadda ta kira ta hadda sunanta ta faɗi, ta ce yanzu ta kira ta ne ta ce mata dan saboda harka arzikin za a samu ƙaruwa ya kamata ta kira ta ta gaya mata. Ta ce shi wannan bokan za a ba da 2,000 a sai fom, a cika fom, bayan an cika fom ɗin nan sai in ya anshe mu to shikenan za mu nemi gida mu kama mashi, babban gida kamar 3 bedrooms haka a kama, sai a ɗauki haya kamar ta wata 2 ko ta wata 3, sai shi bokan ya zo gidan. To su kuma za su zo gidan sai ya ta zina da su, sai an yi ma kowace sau 9, domin za a ɗauka ne na farko, ta farko a yi sau 3 da ita, a yi ta biyu sau 3, a yi ta can sau 3, kuma a juyo. A juyo wadda aka fara ta biyu yanzu ta zama ta farko, wadda ta zo ta ƙarshe ta zama ta biyu, har a kai ƙarshe sannan a juyo sau 9. Za a yi ta juyawa, a juya, a juya. In aka gama wannan to daga nan ne zai masu kuɗi. Yanzu ma so ake yi ita in an zo za a tambaye ta wani irin kuɗin take so, kuɗin Najeriya take so ko kuɗin wata ƙasa take so, zai cika masu wannan gidan ne da kuɗi. Ta ce yanzu nan in mun gama wayan nan zan turo maki masifan kuji. Ta ce saboda ƙawaye na ban san iyakar wanda aka yi mawa ba, ƙawaye na duk an yi masu kuma sun samu kuɗin. Na haka in mun gama waya zan ɗauko maki da sample na kuɗin ma ki gani, zan turo maki gani. To jiya muna nan zanne sai ga wani ya zo yake ce man shi abin da ya bashi mamaki, shi bai san wancan labarin ba, sai ya ce wai yanzu boka ne ke tara ma mutane, sai ya ce wai ya cika masu gida da kuɗi. Na ce to ka ma ji asalin yadda abin yake, kafin ya cika gidan da kuɗi ka ji abin da ake masu. To kun ji, ku ji fa maganan. Ta ce mata shi bai yi da 'yan mata sai da matan aure, amma kuma yanzu matan auren ita ta ce ita bata san ƙawayenta iyakar waɗanda ya yi haka da su ba, kuma sun an masu kuɗin. Da haka yanzu sun gama waya za ta turo mata kuɗin ta ga irinsu. Saboda haka yanzu ta kira ta taimake ta ne, ta ba ta ita ma ta je ta shiga. Kun ji? To saboda haka abun nan ne. Sannan kwanaki na gaya maku nan wasu ma sun gani wani bokan aka nuno yana kai ka ce ma ba ɗan nan ƙasan ba ne, yana zaune akan wani riƙe da wani carbin shi, ya ce to yanzu lokacin aikin su fa yayi, lokacin amfanin su yayi, duk wani wanda yake so a mai aiki kowane iri ne, wanda yake so ya samu wata buƙata, to fa ga ƙofa yanzu a buɗe take, gashi yana jan carbi. Ya ce amma fa su sharaɗin a zo wurin su shine ya zama baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba. In ka san ka yadda da Allah da manzon Allah to tsaya can wurin su su yi ma, kakka zo wurin su. Su ba sa sauraron wanda ya ce ya yadda da Allah ya yadda da manzon Allah. Haka ya ce.
Saboda haka in kuna so ku zo, shi ka ji kirikiri ya faɗi magana, ya ce su amma sharaɗin ka zo wurinsu ya zama baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba. In ka san ka yadda da Allah ka to tsaya can wurinsu ka samu, ka sake ka zo wurin shi ka ce ka zo biyan buƙata. Ta kuma suna ta yi, kuma ana ta zuwa wurinsu. Bokanci yanzu ba ma fa ta wai sai an tashi an je gidan bokan ba, group group ne yanzu a cikin Facebook da cikin WhatsApp kawai. Da an shiga kawai mutum ya shiga ya rijistan kanshi, za su yi ta turo mai saƙonni, su yi ta turo mai, shi ma ya tura maganan shi, buƙatar shi mata. Saboda haka yanzu ba na ta suna zuwa, to yanzu a ɗakin ka za ta shiga gida, ta je gidan boka, kai baka sani ba. Tana nan ta je ta shiga group ɗinsu, sai ta faɗi damuwarta, kana juya mata kai, ba ta ansa kuɗi yadda ta ga dama, kana wane ne, ka auro wata, ka yi kishiya, ko kuma ta ce bata haihu ba, ko ta ga soyayyar da kake mata baka mata soyayya, baka mata yadda ya kamata. Saboda haka tana so a turo mata maganin ya za a yi ta mallake ka sai yadda ta yi da kai. Ta ce to ga yadda za a yi, ga abubuwan da za ta karanta. Wasu ma talasim ne, yaren aljanu ne, kai baka iya karanta ma abun, me za ka ce baka ma san menene ba. Sai in sun gama a can sun rubuto abin, sannan su zo ƙasa su yi ma mutum fassara. Inda turanci ne su fassara da turanci, inda hausa ne su fassara ma da hausa, ce ga abin da wannan abun yake nufi, kuma ga abin da za a iya karanta. A ina ga akawun nan ba sa masu kuɗi, ina za a anshi magani, ga mahaɗa inda za a anshi magani. Sai ta ce za ta je can ta anso sako, ta je ta anso, ta zo ta aje a ɗaki, baka sani ba. An riga maida ta gidan boka, ba sai ta je ba yanzu gidan bokan, ba sai ta je can ta nema ba. Su da kansu sun shigo cikin ko'ina yanzu, suna nan suna ta yawo, suna ta aiki kuma. To saboda haka yanzu menene to mutane ba za su yi ba. Boka annabi ya hana, ya hana ko rakiya ba a yi, balle mutum ya je da kanshi. Hacca aka yi wanda ya je gidan boka ya yadda da abin da ya faɗi zai sallah kwana 40 ma ba za a ansa. Wani wuri aka ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma mutane sun damu da wannan yanzu. Ko su yawanci mutanen ƙasan yanzu da yawansu, ban ce duka ba, amma da yawansu ba sa ɗaukar umarni sai abin da boka ya ce masu. In ya ce kas su yi tafiya ba za su yi ba, in ya ce su zauna a wani wuri ba, in taro za su ya ce kas su je ba za su ba. To ƙasar da boka yake shugabancin ta ina za ta yi nasara? Shirka ita ce jagorantar mutane. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka su waɗannan aka nuna masa duk waɗannan abubuwan abu ne wanda yake la haqiqata laha, ba su da. Fayakuluna wa yashrabuna, kawai suna taruwa ne su ci su sha, li'annahum haqiqatan, li'anna ay yashrabuna la annahum haqiqatan ya'taqiduna annaha aliha, ba wai su ma sun yadda abun bauta ba ne. Wa hiya ahjarun nahatuha, duwatsu ne suka sassaka bi aidihim, da hannuwansu, wa nasabuha tamathil, suka doddora su suka zama mutum mutumi, fi sutuhi ay fi sawhi durihim, a cikin farfajiyar gidajensu, amama manazilihim, da sauran farfajiyar gidajensu. Wa yawmal qiyama, ranan qiyama, ay fil akhirah, ranan lahira, fal aksu, abinda zai faru shine sabanin abun nan. Huwa alladhi yahduthu lahum haythu, abinda zai zama saɓani, maimakon da nan suna soyayya suna zuwa kusa da juna, to saɓani abinda zai faru kenan a lahira. A lahira fada za su yi. Yakfuru ba'dhum bi ba'dhin wa yal'anu ba'dhukum ba'dan, ay yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashen ku zai kafirce ba sashe, wa yal'anu ay ba'dukum ba'dan, sashe zai tsine ma sashe. Akwai na har nan nan ba na biyu da na abun nan ba. Na biyu, qala al-imam al-Qurtubi ma'ana al-aya ja'altumul awthana tatahabbuna 'alayha fil hayati dunya, kun ɗauki gumaka kuna soyayya da su a nan rayuwar duniya. Sannan na uku, qala al-Qurtubi tatabarra'u al-awthan min ubadiha, su gumakan za su barranta daga wanda ya bauta masu. War ru'asa'u min as-safala, haka nan su ma shugabanni za su riƙa barranta daga mabiya wawaye da suka yi ta bin su, suka yi ta ce masu ayi nan suka bi, shugaba ya ce ayi nan ba da ba tunani ba hankali, su mabiyan suka bi, to su ma za su barranta. Kama qala Allahu azza wa jalla al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Rannan ranan kiyama idan aka ga azaba, aka ga masifa, komi da ake shakka gashi nan, zaka ga masoya wanda suka so juna a nan ba dan Allah ba, zaka ga sashe ya koma suna faɗa da juna rannan, kowa ya zama abokin gaban juna rannan, illal muttaqin, sai wanda suka yi saboda Allah, wanda suka haɗu suka zama cikin akan takawa, suka haɗu da tsoron Allah, su kaɗai ne amfanin su, to abotar su za ta yi amfani ranar lahira. Ayakfurul matbu'una wa hum ru'asa, wanda aka bi su ne shugabanni, za su ce ba ruwanmu da ku, bi mani taba'uhum, da wanda suka bi su. Wa humul atba, su ne mabiyan, amina dahma wa awamin nas, daga cikin gama garin wawayen mutane, dolaye da wani gama garin mutane wanda ba san abin da suke ba, dahma, ba su saba su da tunani, suka shiga cikin masifa. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashe koma yana tsine masashe, kullum min al-atba'i wal matabu'ina, Da wanda suka bin da wanda aka bi, kowa zai zagi kowa. Ay yatlubu ay al bu'd al akhar anhu, kowa yana neman yanda zai guje mai kowa, ya nesa da kowa. Wa adamil itirafi bihi, ya ce ban san ka ba, shi ma ya ce ban san ka ba, kowa. Wa zalika inda mu'ayanatil adab, wannan zai faru ne lokacin da aka ga azaba ga ta nan ido da ido, malam, za a shiga wuta, kowa ya kama tsine ma kowa. Allah ka tsare mu. Walam tabqa tilka rawabit wasilat, wannan alaka da suke da ita, da haɗin kai da suke da shi, da son juna, da liƙe ma juna da suka yi a lahira, ba sauran shi yanzu. Allati kana lahum fi hadhihi alhaya, wanda suka yi a wannan rayuwa ta duniya, abota ta lalace, komai ya koma na tsine ma juna. Wa qawluhu wa ma'awakumun nar, makomanku ita ce wuta, ay maqarrukum, wurin zaman da za ku zauna, alladhi yu'awikum jami'an, wanda zai tattara ku gaba ɗaya. Fatastaqirruna fihi huwa an, wanda za ku dawwama ciki, ba wurin tafiya, ba fita, ba canjin wuri, shine wuta. Allah ka tsare mu. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da wani mai taimako. Ai ba da an azallakumullah, bayan da Allah ya ƙyale ku, ya ƙi taimakon ku, ya wulaƙanta ku, to babu wani wanda zai iya taimakon ku. Alladhi asharaktum bihi awthanan, wanda shi Allah shi kuka faɗa da shi. Domin wanda ya je lahira ya riga ya faɗa da Allah, to ta ina zai samu mafita? Ba wanda zai ba mutum mafita, domin wanda zai ba da mafitan da shi kuka faɗa, to ya za a yi? Saboda haka ba yadda za a yi, abu ya lalace. Waja'altumuha ay mawaddata bainakum, kuka sanya shi soyayya, kuka sa gumakan nan su kuke so a tsakaninku a nan rayuwar ku ta duniya, bainakum fil hayatid dunya. Da haka an gama yanzu, abu ya lalace. Akwai nahar nan qila yusharuna fin nar ar-ru'asa, yusharuna fin nari ar-ru'asa wal atba wal awthan. Za a tattara su gaba ɗaya a cikin wuta, da shugabannin da mabiya da gumakan da aka bauta mawa, duk za a tattara su a kwashe su gaba ɗaya a wuntsula su cikin wuta. Ba shugabannin ba, ba mabiyan ba, ba kuma wanda suka bi ba, kowa ya zama cikin wuta. Allah ka tsare mu. Ka qaulihi ta'ala, ai innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Ku din gaba ɗaya da ku da abin da kuka bauta mawa wanda ba Allah ba, yau ku ne makamashin wuta. Za a tattara ku gaba ɗaya ai kwasa a zuba wuta. Wa qauluhu ta'ala waquduha an-nas wal hijara, makamashin wutan shine mutane da duwatsu. Wa hiya al-awthan, su ne abin da aka bauta mawa, allati kanat tu'badu min dunillahi azza wa jalla, wanda aka yadda aka bauta masu ba Allah ba, an bauta ma wani Allah. Tunda aka bauta ma wani Allah kuwa, to shikenan yau za a je gaba ɗaya haɗa da masu bautan da abin da aka bauta mawa da wanda aka yi gaba ɗaya duk a kwasa a zuba wuta. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Hidayatul ayataini, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi guda biyu masu albarka. Na ɗaya, taqriru anna zalamata, ay wato sunna annahum idza ayaytum alhujaj, idza ayatuhum alhujaj yalja'una ila istimal alquwwa. Wato ya tabbata su azzalumai ɗabi'arsu annahum idza ayatuhum alhujaj, idan hujjoji suka ƙare, idan mutum ya rasa abin da zai faɗi ko ya rasa abin da zai kama dalili ya kawo dalili, to yanzu yalja'una ila istimalil quwwa, sai amfani da ƙarfi, su ce bari su sa ƙarfi. Ta za ka ga wani lokaci shi yasa wani abin ka daina gani abin nan ɗin rikicin shi ne. Yanzu misali rikicin da ake ta Abuja, wasu su ta ce an soke liman, wasu su ta ce abu rikici, za ka ji yana ta bullowa yanzu kala kala, gashi nan ta shi ɓangaren shi, ta wasu da suke sharhi akan shi. To duk in kun san haka ne tun da can, me yasa kuka bar shi? To abin da suke faɗin ma yanzu har wani ya ce ai shi sun zauna a Jos gida ɗaya da uwar shi da wane ne, ga ɗakin maman shi, ga ɗakin wa, ya tottono abin da ba ya tono komi. Kuma shi ma wai ana ta ce to da ya san haka, me yasa suka zauna da shi aka bari haka? In an san da gaske ne tuntuni an sani. Kawai dai yanzu kun yi faɗa, ba ruwan mu da faɗan, kawai kun je kun yi faɗa, ta haɗo ku kun yi faɗa, ba shikenan ba. Amma da in an san haka ne, waɗannan abubuwan da ake faɗi, har ka ce wai mutum wai yana ma sallah, wai baya, wai duk sanda zai zo ya ja sallah ya huɗu ba juba sai ya sha wiwi, kuma kai ka san haka kuka bari yayi ta sallan tuntuni, in ba iya shege ba da iskanci ma. Ya ma kamata mutum ya faɗi wannan magana. Kun san haka ɗin kuka bar shi yayi shekara da shekaru yana limanci. In kai ka san shi, ka ce ka san shi gaba da baya, kuma ko yanzu ko da yake sallan juma'a kuka ce wai har sai dan za a haɗu da Allah. Duk wanda ya mama wani ƙarya, duk dai gaba ɗaya za mu tattara mu je wajen Allah. In ga gaske ne, Allah shi ya sani. In ƙarya ne ma dai, za a dai haɗu da Allah. Amma ai akwai abin tambaya, kada mu ta jin labari kawai, kowane labari ka ɗauka ka ɗauka haka ne. Ƙaddara haka ne, idan har sun ce shi mai maganan cewa ya san shi, ya san shi, har da cewa duk sanda zai zo ya hau huɗu ba fa ta wai duk sanda zai zo ya huɗu ba juma'a nan wai sai ya zuzzuki wiwi sannan ya zo yi. To ka san haka kuma kuka yi ta bin shi aka yi sallah? Na wala waƙar Kamata ta in kaddara ma mu ba ta muka yi mu wanke kowa ba, ba ta muka yi ga mai laifi ba, ba mu ne alƙalansu ba. Amma dai wanda ke bada labarin da ya ce su shi ya san shi sosai, har ma duk sallar da yake a wannan wurin in zai sha sai wai yana wai bai daina shan wiwi, wai in zai sallah sai ya zo ya sha, sai ya sha ta yake zuwa. Daidai ne ka san haka ka riƙa bin limamin da ka san ya sha wiwi ya zo yana sallar juma'a. Sau da haka wannan abun kawai mu ja bakin mu mu shiru kawai, ko Allah ya bashi mafita. Amma dai za a haɗu da Allah. Ko ma wane ne duk da shi ɗin da ko wane ne, duk wanda ya shiga abun nan ba za a gani. Ga abubuwa nan yanzu duk abin da ake tono wannan ana faɗi, ana ta faɗi, ana ta faɗi. To da ba a san da shi ba ne sai da aka yi faɗa. Sai to ni ba goyon bayan shi nike ba, amma dai abin da za a lura mutum muna jin labari mu riƙa auna labarin, muna kallon me ya kawo abun yanzu, me ya haifo da shi yanzu da za bai fito ba sai yanzu ya fito, me yasa? Tunda dai in dai aibi ne ana aibantawa. Wani ya ce shi din wannan ya ce wai ma duk da a ina a Jos, wai duk mitar da ka ji an sace da a Jos. Ka ji shari? Wallahi ta yi wai duk mitan da aka sace a Jos, wai wannan malamin da su suka sace duk mitar da ka ji an sace a Jos. Wai kuma yankan aljihu ne a Kwararrafa, an zo Kwararrafa duk inda ka ji an yanke mutum aljihu su ne da shi da wani abokin shi. Gashi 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 gashi. To da me yasa baka, da me yasa ai da ko baka faɗi haka ba, da aka zo aka ce shine liman a wuri kaza kuma kana wurin kana nan abun nan ba, sai ka zo ka ce gaskiya limamin nan ka san shi sosai, bai kamata a sa shi ya zama liman ba. Sai yanzu da kuka faɗa. To sau da aka mu gane wasu abubuwa, illa ka ja wani abun kawai ka ji wannan ya faɗi wannan ya faɗi, kai ba alƙali ba ne, ka je ka ja kai shuru ka ce wannan Allah shi dai san abin da ya haɗa ku faɗan ku, kuka san abin da ya haɗa ku faɗa, kuka san yanzu mun kawo da can ba ku yi tone-tone ba, yanzu kuma kuka yi tone-tone, da can kun ja kun yi shuru. In kun san ba daidai ba ne ku da ku san shi, mutum ya ce ɗaki gidansu ɗaya ga ɗakin mamansa ga ɗaki, kuma ma yanzu an fi cire shi daga ƙasar ba, an ce ɗan ina ne, ɗan Mali ne ko? Ya ce ɗan Mali ne ma, ya ce ɗan dawa na ga hauku. In dai kana da awa da duk kuka faɗa to sai ka fita daga ƙasar nan, wallahi za ku kore ka. Yasa ma gara mutum ya nemi base tun yanzu ya koma can wajen Nijar, ka je ka samu wata ƴan bukka kawai, kana nan kana nan wata rana wani zai zo ya ce ba ɗan ƙasar ba ne kai, ya san babanka ma ɗan Nijar ne daga can ya zo. Ko kuma a ɗauko wata tsohuwa kawai ta zo ta ce ta fashe da kuka ba ta ce wallahi ita ce ƴan uwar babanka tunda babanku ya ɓace, ba ta ƙara ganin ka ba sai yanzu ta ji labarin ka. Ita ma ana nuna mata ne a bututu ta gani, ashe ta ga jinin su, ta ganin hannunka da fuskar ka ta gano wannan jinin su ne, shi yasa ta taso daga can ta zo ta ɗau ɗan uwanta. Kai kuma in ka je ba sai ka ce ba to yau wato na ji mama mun dawo babu gidanmu na gado, babanmu ya ce yana da gidaje da gonaki da ya bari a nan, ina suka yi, ya kuka yi da su? Haka ni ma yanzu da na dawo gida a ban wuri in gina gida a cikin gadon mu, na dawo Nijar ɗin ɗan nan ne, na yadda na dawo Nijar. Kuma me matsala dan ka koma Nijar kana Najeriya? Ahab, a shikenan ma ka shiga dangi. Ahab, eh ka je ka gansu irin ashe ma irin ku ɗaya kawai tsiya ce aka wa irin da ka shiga duk abin da suke in ka je ka muga mu'amalar su za ga irin mu ɗaya malam. Wani ma da ka kalle sai ga kamar ma dan uwan babanka ne, kun yi dangi, ashe dangi ne. Wallahi da ka kalle ka ce wannan mun yi kama. So to me daga ka zama ka daga nan wallahi kai wannan so tura ka ce wurin daga nan sai kawai dawa gashi ga nan daga nan maraɗi wa nisa su kaɗa wala yi su shiga can ɗan maraɗi. Saboda ka gani. To amma in kana dawa wallahi kana nan wani zai fito ya ce ba ɗan ƙasar ba ne ma kai, a kore ka. To ni ban ce ƙarya suke ba, amma dai shi wacce ya ce ya san baban shi ma daga Mali ya zo, amma dai ya san baban shi malami ne, amma daga Mali ya zo, ga gidansu cikin gida ɗaya suke, ga ɗakin maman shi ga ɗakin maman, tare suka taso. Amma ya zama honorable, kuma ana ta yin abin tuntuni ba magana ba sai yanzu da suka yi faɗa. Na?
Wannan abin da yake nuna idan mutum wa'azin da ya kamata mu ɗauka, mutum ya tabbatar da ya tare duk wata kafa a rayuwar shi har ya koma ga mahalicci, saboda bai san abin da zai biyo baya ba.
Sosai. Wallahi shine gaskiyarka ne. A cewa wannan in ya nuna mana wani abu, ya nuna mutum ya yi ƙoƙari ya toshe duk wata kafa da yake ganin za a iya bullowa tana taɓa shi har ya koma zuwa ga Allah, dan bai san yadda zai ƙarasa ba. Kana iya zuwa kawai abun ƙari, wani abun baka ma san shi ba, wani ya je ma, ko kuma ai ma wayo. A je a sa ka wani wuri, a sa kai maganganu, a sa kai maganganu, a yi recording, a riƙe, a ajiye. Ana nan ana jiran wata rana. Sai wata rana kawai a fito da maganganun, kai kanka ka ce baka san yadda kai su ba. Balle kuma in kana yawan zuwa gidansu ciye-ciye.
Su kai ka shan ruwa, su kai ka gayyar dina, su kai ka ina ka ci abinci. In dai kana yawan cin abinci inda baka saba ba, wallahi ka tabbatar da wata rana kana da maganganun da za a faɗi masu baka san sadda ka yi su ba. Domin ka ci abinci malam, ka ɓaro wata magana, malam, sai ka sha mamaki. Kana cin abinci ka ji daɗi. Shi yasa da sun zo ba sa yarda su fara magana da kai sai sun baka abinci, sai sun baka abin sha.